Tirƙashi. Sumayya ta ajiye wa Raba Gardama wasiya ta gudu a cikin shirin fim ɗin Labarina, inda a yanzu haka ta je wajen Presido ta faɗa mishi duk irin abin da aka aikata mata a cikin wannan shirin fim mai dogon zango na Labarina ɗin. Kamar dai yadda a yanzu haka idan kuna biye da ni za ku ji irin yadda Sumayya ta fashe da kuka a yayin da ta je wajen Presido, inda ta ce su Abba Galadima suna azabtar da ni, suna ce min jaka wacce ba ni da ilimin komai, kuma dangin talauci, iyayena ba su da wata alaƙa da sarauta, na auren musu yaya. Cikin kuka Sumayya take faɗa wa Raba Gardama irin take faɗa wa Presido irin abin da ake yi mata a gidan Raba Gardama. Kamar dai yadda masu kallon mu da masu sauraro, sai ku biyo mu a cikin wannan bidiyon domin ku ji abin da ke faruwa. Amma dai kafin nan muna roƙon ku da ku fara danna mana alamar subscribe, sannan kar ku manta ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi wa bidiyon namu alamar like. Mun gode. A yanzu dai haka a cikin wannan shirin fim mai dogon zango na Labarina ɗin, al'amura ne da dama suke ta faruwa. Bayan irin azabtar da Sumayya ɗin da 'yan uwan Raba Gardama suke yi, a ƙarshe dai ta yanke shawarar guduwa cikin dare. Babu wanda ya bata wannan shawarar, ita kanta Sumayya ɗin ce ta yanke shawara. Idan ba ku manta ba, sun rabu da mijin nata Raba Gardama ne, inda kowa ya je ya kwanta. Ta kwanta a bayan shi, kuma ya kwanta a gaban farkon gadon. Kwanciyar su ke da wuya misalin wajejen 4 na asuba, Sumayya ce ta farka, inda ta tattare inata inata da kayanta da komai, ta sa direban ta ya fita da ita daga wannan gida na sarauta, ma'ana dai gidan su Abba Galadima. Fitar su gidan ke da wuya, a wannan lokacin ne Sumayya ta tafi zuwa kai tsaye gurin TOP, ma'ana dai masana'antar Presido. Zuwan ta ke da wuya ta fashe masa da kuka, inda ta fara bashi labari tun daga farko har izuwa ƙarshe na irin yadda 'yan uwan Raba Gardama suka dinga azabtar da ita wajen ƙoƙarin kashe ta da dai sauransu. To bayan faruwar wannan abin, Abba Galadima ɗin, ma'ana dai Raba Gardama, ya yi matuƙar baƙin cikin guduwar da ta yi. Hakan ne ya sa fadawa kai tsaye su kira wayar direban da ya ɗauke ta. Sai dai kuma ina an yi ba a yi ba, domin lokacin da suka kira shi wayar ta shiga, yana ɗaga kiran cewa waye a yi yanzu ma na kai ta wani gwaji, inda kuma na ga wajen kamar dai an rubuta T da O da N, ma'ana dai TOP kenan. Raba Gardama yana jin hakan, kasa riƙe tsayuwa kai tsaye yanke jiki ya faɗi. A ƙarshe dai an ɗauke shi an rausaya zuwa asibiti domin a je a duba lafiyar shi sakamakon irin wannan abu da ya faru. Domin dai a yanzu haka Raba Gardama ya kasa zaune ya kasa tsaye tun bayan guduwar matarsa Sumayya. Kuma dama tun a daddaren da za su kwanta Sumayya ba ta yi wani bacci ba, inda idonta ya kasance a buɗe domin ta gama shirya yadda za ta gudu ba tare da sanin shi ba. To dai wannan shine abin da ya faru, kuma dama tun farko ta roƙe shi da ya bar ta ya ƙi barinta. Hakan ya sa ta yanke wa kanta shawarar za ta fice daga wannan gida. Wannan kenan masu kallon mu da masu sauraron mu, kuma dai a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo. Sai ku daure ku danna alamar subscribe, sannan kar ku manta ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Mun gode da zuwa Amana Blogs.